Tashar Kundin Shahara.
Okay.
Aka koya mana komai da komai, har su harbi su meme. In 'yan matan Chibok ba su da abinci, mu ni zan je gidan Shekau in ɗauko musu shinkafa a kan keke, wata rana a kan mashin. In ɗauko in kawo musu, a dafa musu. In mun tashi kowa za a raba mai bindigar shi, kowa da magazine nashi, ko huɗu a nan da na kan bindigan biyar, yana ɗaukan bullet 31. Idan ya ɗauki 30, ka ƙara yin cocking, sai ka ƙara buga mai ɗaya a cikin magazine nashi.
Ya zama 31.
Ya zama 31 kenan. To haka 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 muna koyon training. Wata rana ma har za mu ɗauki bindiga za mu fita irin gari gari haka nan, irin wanda mutane haka wanda su ba su zo cikin sojoji ba, ba su je cikin Boko Haram ba. To haka su za mu je, in sun gama aikin birgi, sai mu je wajen su da bindigogin mu, sai mu ce musu su cire zakka. Sai mu je da motocin mu, sai su haɗo mana dawa da su meme a cikin mota, sai mu juyo sai mu dawo. Akwai lokacin da za mu tsallaka kwalta, sojoji suka kawo mana hari. Sojojin Mararraban Bama suka kawo mana hari, da ƙyar muka samu muka sha, muka tsallaka muka shiga cikin Sambisa. Washe garin shi sojoji har suka shigo, ana ta yaƙi, ana ta yaƙi. Ran Juma'a, to Shekau ya ɗauki mashin da escort nashi za su juya, za su shiga ciki zai su kawo kayan yaƙi, sai jirgi yana yawo a saman, ya yi ƙasa ƙasa, har ya wurga bom, ya kakkarya wa'ansu ƙafa, wa'ansu sun ji ciwo. Sai Shekau ya karya ƙafa, mu ma sai aka ce mana mu yi Eh, aka ce mana intiham, mu yi baya.
Shekau ya karya kafa?
Intiham.
Eh, withdraw kenan.
Shine intiham ɗin, ku yi baya, a ja da baya. Sai an je an daidaita komai za a ƙara shiga. To kowa ya ja baya, 'yan matan Chibok kuma, mu kuma mu huɗu ne mu da abokaina, sai mu ɗaya, ko mu ma ɗaya, ni da su sai muka sa 'yan matan Chibok a gaba, biyu a baya, biyu gaba, biyu a gaba, biyu a baya.
Kuna escort nasu?
Eh, mu masu guda biyu, magazine biyar biyar, mu ne muke ba. Masu magazine biyu, uku, ɗaya kuma uku su ne a gaba. Muka raka 'yan matan Chibok har cikin Timbuktu. Akwai wani birnin to ana cewa birnin Timbuktu. Muka je muka
Ka san hanya din yanzu haka in ka je za ka iya ka san hanya?
Eh, muka je muka haɗu da 'yan uwanmu a can. Su 'yan matan Chibok ɗin muka ajiye su. Mu a gida aka ƙara meeting. Aka je su, mu muka tsaya 'yan matan Chibok aka koma da sojoji. Kafin nan aka na cikin Sambisa ƙara meeting. Aka ajiye kowane gate. Akwai mota biyu da mai jigila da RPG da jama'a. Gate, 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 gate haka. Aka ajiye, aka rarraba.
Yanzu daga nan haka an ce ka je wajen, za ka iya ka je?
Eh, ta Bama.
In ka kai ta Bama za ka iya ka kai sojojin har wajen?
Eh.
Ka sani mai kyau hanya?
Na san hanya mai kyau. Hanyar da akwai bom, inda ba bom ma, duk na sani. Inda akwai bom ɗin, za ka kalla ba wanda yake bi, shiru ne. Inda ya kamar yanzu nan ba mun tattaka ba. To sojojin suka za su ce, "Ai wannan ƙafafuwansu ne akwai bom. Nan inda ba ƙafafuwansu nan mu bi." To nan inda akwai ƙafafuwan ba bom. Ko kuma za ku tsammani akwai bom a nan. To inda ba ta ƙafan mutane shine akwai bom.
Okay. Ku za ku bar, za ku taka wajen da akwai bomb.
Inda Za mu tattaka.
Wajen da ba bomb.
Inda ba bom, inda ba mu tattaka ba kuma inda abin nan. Sojoji suka ce, "Ai ga ƙafafuwansu nan sun binne bom, a bi ta nan." Moto yana bi kawai bom zai tashi da shi. Akwai wani abokina ana ce mai Abubakar Mubi. Shi sojoji ne ma tun daga Mubi suka turo shi ya zo cikin Sambisa. Idan aka je aka binne bom, sai ya je ya karyi ganya, ya ɗaura, sai ya zuba baƙin mai, sai ya raba igiyan. Idan aka binne bom a nan wajen, ba an binne bom a nan ba, to za a ja igiyan, za a waina igiyan a kashi nan. Kai kana tsammanin ba igiyan tana nan ba, ka kalla yashi a nan ba, kai kana tsammani bom ya nan. Kai ka kalla, kai kana kan kunce wannan, to igiyan tana taɓa wannan, iyayen nan bom ɗin zai tashi da ku.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya zai condemn da ku.
Zai condemn da su.
Idan ka zo ka taɓa wannan, har idan ka zo ka kalla wannan da baƙin mai a kai, an raba igiya, igiyan haka suke. Bakin su kamar zai haɗu. Kana zuwa kana taɓa kada bakin ya haɗuwa zai wargaje.
To, sannu. Yayi.
Shikenan.